To me yasa ba za ka iya juriya kai adawa, ka tsaya akan abin da ya kamata ka tsaya akan shi ba na jama'a da al'umma, sai magana kai abin da zai baka kariya kai kanka don biyan bukatarka? Ba a jagoranci haka, ko ba shi ne siyasa ba.
Da alamu dai raɗe-raɗi na dab da zama gaskiya, yayin da rahotanni ke nuna cewa tsohon gwamnan jihar Kano Rabi'u Musa Kwankwaso da tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na Labour Party a 2023 Peter Obi na shirin ficewa daga jam'iyyar ADC zuwa sabuwar jam'iyyar NDC a mako mai zuwa. Kakakin ƙungiyar Kwankwasiya Habibu Muhammad ya shaidawa The Cable cewa an cimma matsaya bayan amincewa da shugabanni daga ƙananan hukumomi 44 na Kano, tare da cewa tattaunawa da NDC ta kai kusan kashi 90 cikin 100. Ya kuma danganta matakin da rikicin shugabancin ADC da hukuncin kotun ƙoli da ya mayar da shari'ar zuwa babbar kotu, yana mai cewa hakan ya ƙara tabbatar musu da rashin tabbas a jam'iyyar. A halin da ake ciki, tuni tsohuwar 'yar takarar gwamna a Zamfara Aisha Dahir Ahmed ta sauya shiga zuwa NDC, yayin da ake cewa Sanata Rufa'i Hanga na nazarin shirin jam'iyyar bisa matsalolin cikin ADC da ke cewa sun ƙara tsananta bayan hukuncin kotu.